Fatiha salatul Fati.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك الذين أنعمت عليهم.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وإن رجع من يستقل الحكم بعدمه.
Idan wanda hukunci zai sakananta ba da shi ba sai ya komo, kawai misali mutum ne biyu suka yi biyar suka yi shaida akan ana bin haƙƙi, sai bi uku da suka dawo suka ce ƙarya ne, ba sauran mutum biyu ba kuma abin sha'anin kuɗi ne.
فلا غرم.
Ba abin da za su biya, saboda dan ba su rage komai ba. Daman kuma za a yi daman shi shaida abin da ake nema a harkar kuɗi, ai mutum biyu ake nema. Da sai zan su biyar ne suka shaida, uku suka dawo suka ce ƙarya suke, ba abin da za su biya.
فإذا رجع غيره.
To idan fa ɗaya yanzu daga cikin fa wannan sauran biyun da ya rage sai ɗaya ya dawo, har hukuncin sai sun da sun haɗu sai an biya rabin kuɗin.
فالجميع.
Yanzu ai rabi, yanzu ɗaya yana nan ko? To ai yanzu idan ɗaya dawo a cikin mutum biyu, ba an samu rabi kenan na shaida ba? To za a biya rabin haƙƙi. To rabin haƙƙin har waɗancan ukun da suka dawo da muka ce ba ruwansu, sai a ce ku dawo yanzu, sai kun zo da ku za a haɗa a biya.
وللمقلي
Alaihi madalabatu ma bidami lil maqli lahu wa lil maqli lahu zalika idza ta'azzara min al maqli alaihi. Aji ko?
وللمقلي مطالبته ما
وللمقلي عليه. Bidami lil maqli lahu. Walil maqli lahu zalika idza ta'azzara min al maqli alaihi. Mutum ne yau, ana ji ko? Ka kai ƙara da shaida kana bin kuɗi, shaidan suka shaida eh kana bi, alƙali yanke shaida a ce aje a biya, sai shaidan suka ce ƙarya suke yi, ba an ce su za su biya ba? To da aka yanke wannan hukuncin, tun kafin ma a ce ka je ka biya din, da shaidan sun da sun ce ƙarya suke yi, ai kaga yanzu idan ka biya ma sai ka koma wurin ka ce su je su biya ko? To ka samu kafin ka biya din ka ce kai ku je ku biya shi kuɗin. Shi ne walil maqali alaihi, yana da wanda aka hukunci a ce je biya, mudalabatuhu ma ya nemi shaidu bi dab'i su je su biya kuɗin lil maqali lahu, su ce ka je ka biya shi, domin ko na biya ma sai na zo na ce ku biya ni, tunda kun ce ƙarya kuke yi. To yanzu ku je ku biya shi ma, ya samu ya ce su yi haka.
وللمقلي له ذلك إذا تأذر من
To shi makali lahu din ma, shi wancan da aka ce za a biya din ma, shi ya samu kuma yau idan ya kasa, idan ni ɗin nan da aka ce da ina zan biya kuɗin, na ce su je su biya ko? To sai na zama bana nan, wanda ya bakali da kuɗin zan baya nan, ko a ce ya amma tablisi, ko ya mutu, ko baya nan, to shi wancan mutum ya samu ya je wajen shaidu ya ce kai ku biya ni. Amma sharaɗi sai idan ya zama wanda aka ce ya biya din baya nan, ko an mata tablisi, ka gane ko?
تأذر من
Ko kuma ya mutu. Ai kaga akwai wuyata kenan a wajen sa wanda to ya samu su ce to sai ya je wajen shaidar. Domin abin da yasa aka ce haka, saboda su wani malami ne ya ce ai shi su shaidun ba a neman su a ce su biya wani abu, sai shi wanda suka shaida a ce ya biya din sai ya biya, sannan haƙƙi ya ta yi a kansu kuma da suka ce ƙarya suke yi. Aka ce to duk da haka ne akwai malamin da ya ce ko ba biya din ba ma, in dai wuyata ta wuyata a wajen wanda aka shaida adabi ɗin nan, to su yi wanda yake min ya samu ya je wajen shaidu ce kai tunda wanda kuka shaida ɗin nan kuka ce ya biya ni baya nan, ko amma tablisi, ko ya mutu, to ku biya ni. To ya samu tunda ba zai iya samun sa ba, to ya ce su shaidu su biya shi. Shi ne walil muqallil hu zalika za ta azzara min, amma shi sai za ta azzara tukunna. Amma dan ya zo misali ya kasa samu na, ko ya kasa, ba zai je ce shaidu su biya shi ba, sai dai dan samu ɗaya ukun nan, ko ya mutu, ko an mata tablisi, ko baya nan. An gane ko?
وإن أمكن جمع بين البينتين.
Jumi'a, idan zai karin hada tsakanin shaidu guda biyu, sai a hada. Mutum ne ya zo ita kana sai da hatsi, sai kawo 10,000 ya baka, ka auna hatsi kwano 10,000, kwano 10 ka bashi, sai ce a baka muka yi ba, yi muka yi da kai zan baka 10,000 ka ban kwano 20. Isha a'a, 10,000 kwano 10 muka yi. Aka je kai kara wajen alƙali, sai aka ce kawai ka shaida, sai kai ka kawo shaidar cewa kwano 10,000 kwano 10, shi kuma mai hatsi mai siya ya kawo shi da 10,000 kwano 20. Ai abin da aka kenan ko? Sai shi kenan shaidu suka shaida, sai alƙali ce to kai mai 10,000 kana da wata 10,000? Yace ina da ita. Ce to kawo 10,000, sai ya miƙa masa. Kai mai hatsi kawo kwano 20. An haka an ba shi nawa kenan? Kwano 30 kenan ko? Sai a ce to da ka ce 10,000 kwano 10 ga taka, da ya ce 10,000 kwano 20 ga nasa, ba shi kenan ba? Ko zance sai ya yi aiki.
Jumi'a.
Kayan aiki da kowa da shaida ba cuce da kowa ba ko? Shi ya ce daban 10,000 kwano 20 gashi, kai ka ce 10,000 kwano 10 kai ma ga naka, ba shi kenan ba?
Wa illa.
To idan ko shaida ta zo ba zai inkanin, kaga wannan zai inkanin hada ne wani wata bata goro wata ba. To idan ko ba zai inkanin ba dama a ce a yi aiki da wannan shaidun guda biyu.
Rujjiha.
To sai a rinjayar, sai a ce sai ɗaya ta rinjaye ɗaya. To ya ake rinjayarwa?
Bi sababi milkin.
Ana rinjayar sababin mulki kamar yaya?
Kanasjin.
Kamar misali yanzu shaidu suka zo suka yi da kai ka ce rigar nan taka ce, wannan ya ce tasa ce. Ka shaidu guda biyu adalai suka ce naka ne, wannan suka shaidu biyu adalai amma suka ce kai ka saka, to naka za kai za a bawa. Wannan tunda sun ce kai ne ka saka, to wannan rinjayen sai a rinjaye akan wanda suka ce kawai taka ce kawai.
Wani taji.
Ko akuya ce, wannan suka ce ka ce naka ne, shi ma ce nasa ne. Shaidu suka zo suka yi da akuyar ka ce, shi ma shaidu suka ce tasa ce, amma suka ce haifa maka ita aka yi. To wanda suka ce haifa maka ita sai a rinjayar da nasu akan wannan.
Illa bi milkin min al-muqasim.
To in kuka ji an ce yau an rinjayar, an ce ba an ce aka ce an haifa maka ba ko an saka ka saka, za a rinjayar. To sai shaidun wancan suka ce to bayan ba an ce a rinjayar da wannan ba, sai suka ce to fa shi fa a rabo ya sa, a rabo ya mallaki abin, an raba ganima. To sai a ce a to in haka ne watakil yaƙi an yaƙi ne an kwata a ganima ya faɗo tasa rabon, to sai a rinjayar da wannan kuma akan wancan ɗin. Ko da an ce ka haifa maka ita akai, ko da an ce kai ne ka saka, to wannan da ce a rabanka ka samu na ganima kai za a bawa.
Aw tarihin.
Haka na ana rinjaye akan tarihi. Kai shaidu eh abun nan na waye, wannan ya ce na wane ne, kai ma suka ce na wane ne, yaushe ya mallaka? Yace ba mu sani ba. Kai ba ya ce yau wata 6, mai wata 6 za a bawa tunda sun faɗi tarihi, wannan ba su tarihi ba.
Aw taqaddumi.
Ko kuma a'a, kai nawa yaushe ya mallaka? Yace wata 6. Kai ba ya ce yau shekara 1, to mai shekara 1 za a bawa saboda za su ya fi dadewa.
Wa bi mazidi adalatin.
Haka na kuma ana rinjayar da shaida da ƙarin adalci. Kai eh ku ne kuka zo bi adalai akan abin nan na wane ne, eh sai ga kuma su bi adalai amma mubarrazai. To nasa wannan mubarrazin nan shi za a bawa saboda nasa sun fi waɗancan adalci. Amma la bi adali.
La adadi.
A ba adadi ba. Dan ka zo ka ce naka ne, ka bi adalai, shi ba ce nasa sai ka biyar adalai. To dan ya ka biyar adalai ba rubu da wannan, ai da mu bibi ke nema. Amma da mubarrazai ya kawo sai a ce adalci, amma dan ka bi adali bi, to ai shi yanzu aka ce domin shi ma yanzu sai ce to bari je karo dan su ni ma. Amma yanzu in ka adalai mubarrazai, shi adalin wannan mubarazi ba ya fita gobe ya dace shi mubarazi ne? Ai bai sai haka ba. Ba za a ce an zo an kashe gari an ka zama mubarazi ba, zai yi ba wannan. To shi sa ƙarin shaida ba nan ba ƙari ba ruwanmu da shi, amma dai ƙarin adalci shi wannan sai mu yarda da shi. Amma daɗin jama'an dai mutum biyu ake neman, ka mutum biyu shi ka mutum biyar, ba ruwanmu da wannan ƙarin.
Wa bi shahidaini ala shahidin.
Wa yaminin. Haka na ana rinjayar da shaida. Ai ka san mun ce tarihi muke magana ko? Kai ka ce abin da naka ne, sai ka shaidu adalai guda biyu. Shi kuma ce nasa ne, sai ka shaida zai hada da rantsuwa. To kai mai adalai guda biyu kai za a bawa, sai a ce kai tafi da rantsuwarka.
Aw imrataini.
Ko kuma a'a, kai ka shaidu guda biyu kace naka ne, shi kuma ka shaida ɗaya da mata biyu, to mai shaida biyu za a ba adalai guda biyun nan.
Wa biyadin in lam turajja bayyinatu muqabilihi.
Fa ya halifu. Haka na kuma yau ana rinjayar da wanda abu ke hannunsa. Kana ji ko? Kai abu gashi a hannunka. Kuma amma kai da shaidu guda biyu, shi ma da shaidu guda biyu, amma a shaidun ba a rinjayar da kowanne ba. Ka san idan an faɗi rinjayarwa mun ce ga abin da ake rinjaya, a rinjaya, to ba rinjayarwa. Yanda wannan suke haka wannan suke, ba abin da za a rinjaya da, amma sai abin yana hannunka, to sai a kai mai hannun sai a baka abin, amma sai ka rantse kuma. Dan yanzu abin da za wannan shaidun kamar babu su ne. Sai ka rantse shi kenan, sai abin a ce abin shi a hannunka.
Wa bil milki ala al hauzi.
Haka na kuma ana shaida, ana rinjayar da mulki wannan suka ce eh wannan abin nan mallakinsa ne, mun san shi, shi ya gina gidan nan ko shi ya siye shi, muka mun san ya ta yadda muka ce ya mallake shi kenan. Wanda suka ce abu a hannunsa muka san shi, to wanda suka ce ya mallaka da suka ce ya san shi ya yi gina shi ko shi yi kaza, to shi za a bawa akan ka wannan dan sun ga ba a hannunsa din, sai a rinjayar da wannan.
Wa bi naqalin ala mustashibatin.
Haka da ana cewa wa naqalu a bisa wannan shi istisabi suka ce mu a ba gushewa a hannunsa muka san shi. Shi kuma suka ce a'a ai mun san da ya je siyo. Ka gane ko?
No.
Mun ga san da ya je ya siya. Wancan ku ce da ai sun ce ya mallake shi ne da ba shi ya gina, wannan ku ce ya je ya siya. To shi wannan istishabin nan tunda dama a hannunsa aka saba da shi, to wanda ya ce ya siyo ɗin nan shi za a gabata akan istishabi.
Wa sihatil milki.
To kamar tambaya aka ce an ce ana izinan gaba a ce abin nan ka mallake shi, to ya me ake samun a ce abu ya an mallake abu, aka ce ingancin mulki.
Bi tasarrufi.
To kai a ce ya aka yi aka ce ka mallaki abin nan, aka ce an ga kayi tasarrufi. Kamar misali mota ce aka ka shiga nan ka je nan ka dawo, ko gida ne nan ka rushe nan ka gyara nan, ka gane ko? Amma kuma aka yaya?
Wa adami munazi.
Ba wanda ya ce da kai dan me yasa kai kaza. Ba wani ya zo ce a mala aje min kata mota ta ce ko aje min abin hawa na, ai kaga an jayayya da kai. A ba wanda ya jayayya da kai.
Wa hauzin ɗala.
Kuma ya daɗe a hannunka kamar ina misali?
Ka 10 ashhurin.
Kamar har wata 10 a hannunka, ya daɗe ya kai wata 10, ka yi tasarrufi a shi, ba wanda ya maka magana. To shine ingancin tasarrufi kenan. To in haka ne ya tabbata mulkin ka ne.
Wa annaha lam taraj an milkihi fi ilmihim.
Kuma shaidu su shaida cewa fa wannan abin da muka ce wane ya tasarrufin nan, ba mu taɓa sanin ya fita daga hannunsa ba a sanin su su shaidun. Wannan sharaɗin ya yake ne?
Wato oila alal kamali fil ahiri.
An fuskanta Madawwana wannan na ƙarshen nan ba sharaɗin inganci ba ne, sharaɗin kamala ne. Saboda sai a cire shi daga nan wurin. To ya baya ciki tun ba mun yanzu sharaɗin inganci muke magana. To kuma ne aka ce wani sharaɗin kamala ne. To ta sharaɗin kamala ai ba zancen kamala muke ba.
La bil ishtira'i.
A ba sai ba aka ce akan zancen ba inganci, akan zancen tasarrufi muke. Aka ce me yasa kuka ce wannan abin ya mallake shi yana tasarrufi da suka ce saboda ya siya. Aka ce to ai mutum da ya ka sai abin da ba nasa ba. Wannan ba za a ce wai shine dalilin da suka ce shine yasa ya tabbata nasa ne yana tasarrufi da shi ba. In saboda hujjar su ai ce akai ka gan shi ya rusa nan ya gina nan, ba shine ingancin tasarrufi ba. Amma suka ce a wai saboda ya siya shi yasa suka ce wai tasarrufin nan. To wannan sai mu ce a ba ruwanmu, mutum ya sai abin da ba nasa ba.
Wa in shuhida bi iqrarin ustusiba.
Ustusiba. Idan kuma yau kana ji ko aka ce da kai ne a gaban shaidu kace wannan abin na wane ne, sai kuma nan ka zo kace naka ne, baka kuma ka dalilin da kace ba nasa ba ne, ba ruwa, sai ya ce wannan maganar taka ta taho tun daga can har yau istishabi nasa din ne. In kana so ka tabbatar naka ne, kawo shaidun da ya zama naka. Amma mun wuce magana sai mu ce ita akan da muke.
Tara.
Sakada ta kana ji ko idan kuma yau da muka zo da shaidun, ka zo da naka guda biyu a dalili, na zo da na biyu a dalili, duk abin da za a yi tarjihi an rasa, alƙali ya rasa yadda zai rinjaye da kowane ɗaya, sai ce shikenan shaidu sun faɗi, ya za a yi kenan?
Wa baqiya bi yadi haizi.
Sai a ce wanda abin yake hannunsa ya ci gaba da riƙe a hannunsa, wanda dai ka shaida nan gaba a kuma nemo ka.
Aw liman yuqiru lahu.
Ko kuma shi wanda yake hannunsa dama shi abin na wane ne, sai a ce to ba shi kawai, ba shi abinsa, nan da duk aka samu shaida a kuma nemo ku.
Wa qusima ala da'awa.
To amma yau kuma yau shi abin da ake ƙara ake rigin ana raba shi akan da'awa, amma sharaɗin a raba shi akan da'awa.
In lam yakun bi yadi
ahadihima. Kana ji ko idan ka zo kai da'awar abu kace naka ne, shi ma ya ce nasa ne, to sai a ce yaya da'awar take, kai yaya kace, shi yaya ya ce? Sai aka ce kai ka ce naka ne duk baki ɗaya, shi kuma ya ce ya ce nasa ne rabi. To sai aka ce to shikenan, dangane da rabi da duka sai a ce ai silisi da sulsani ne. Sai a ce to a raba gida uku, mai duka a bashi rabo biyu, mai nisfi a bashi rabo ɗaya. Ai haka yake yi. In ka duba rabi da duka ai kamar silisi da sulsani ne. To sai a raba gida uku, kai a baka rabo biyu, shi a bashi, kamar yadda ake aulu.
Kala shikenan.
Kamar aulu ina wani wajen gado. Ko haka za a yi masa, haka za a yi ma yanzu.
Walam yahuzu bi annahu kana bi yadi.
To kuma yau idan mutum ya zo yau ya ce abin da nasa ne, aka ce ku shaidun nan kuka shaida nawa? Suka ce eh, jiya a hannunsa muka gaishe. To yau fa ina hannun wani. To ba za su ce wai dan mun sun shaida jiya yana hannun wani kuma a ce yanzu a karɓa a maiwa da wancan ba. Sai a ce yanzu kawai mu ba ruwanmu nan, wannan muka gaishe a hannunsa nasa ne. Ba ruwanmu da cewa wai jiya hannunsa ko gaishi, cin da cewa suka yi kawai hujjar su jiya a hannun wani suka gaishi. To yau tun da yana hannun wani ba ruwanmu na wannan, yanzu kawai inda wata shaida wannan ba ruwanmu da ita, wannan dai za a yi abu wanda yake hannunsa.
Wa in da'ahum aslama anna abahu aslama fal qawlu lin nasrani.
To aka ji da ya ce wani da da ya ce wani da Ibnu da ya fi ma da ya ji mai ce dan uwa da wa idan dan uwa ne da ya musulunta.
Anna abahu aslama Fal qawlu lin nasrani.
cewa babansa ya musulunta. Wato mutum ne ba nasare kirista, yana da aya guda biyu, ɗaya musulmi ɗaya kirista. Sai shi wannan musulmin sai ya ce ai babansa kafin ya mutu ya yi kalmar shahada ya cika da ita. Sai shi ko ba nasara ya ce a'a, yana nan akan addinin ba nasarancinsa. To zancensa ne shi ba nasara, amma fa ba shaida fa, ba zance shaida a nan wurin. To zancen ba nasara ne saboda istishabi, domin dama haka ya tawo yake aqida ce, sai a ce haka ya tafi, a ce tsoho ya tafi a haka.
Wa qaddima bayyinatul muslim.
Amma fa idan shi ba kiristan ya kawo shaida, musulmi ya kawo shaida, to shaida musulmi za a karɓa.
Illa bi annahu tanassara.
Sai dai idan kuma yau ai da suka ce da shi ba nasaran sai ya ce ai da kake magana cewa kalmar musuluncin kafin ya cika kuma kalmar nasarancin.
Aw mata.
Ai wa mata kuma ya mutu a haka. To tunda haka ne yanzu ya za a yi?
In juhila asluhu.
To wannan in dai an aka ce dama ai ba san ma wani addini yake ba, to ya za a yi kenan?
Fa yuqsamu.
To sai a ce to tunda haka ne Kai ka ce ya mutu ya kalmar musulunci ya mutu a haka, shi kuma ya ce bayan musulunci ya dawo kalmar kafirci ya cika a haka. To sai aka ce to sai a raba musu. Kalme Kamar wanda ba san addininsa ba ya mutu ma, shi ma sai a raba musu biyu.
Kama juhulid dini.
In suka rantse sai a raba musu abin, ko da ko mace da namiji ne, rabi da rabi za a ba su. Ka san a babin gado ba ana cewa da zakar misal azumin sai ne ba? To a nan ba ruwanmu da wannan. Sai a ce musulmin rabi, kiristan rabi. Ko da can kiristan mace ce ita kadai, sai a bata rabi, shi kuma namijin nan na musulmi ya ɗauki rabi.
Wa qusima alal jihati bisawiyati.
Kaji ba shi ne fa mala, a raba a bisa jihohin, idan ma su uku ne, da banasare da bayahude da musulmin, sai a raba gida uku, kowa silisi silisi.
Wa in kana ma'ahuma tiflun.
To yanzu su waɗannan da banasaran nan da musulman nan, sai kuma ga yaro ƙarami.
Fa hal yahlif
Shi kuma to yanzu ba san shi kuma wanne addini zai yi ba, ya za a yi?
Fa hal yahlifani?
To yanzu da musulmin da kiristan sai kowa ya rantse ya ce billahi la ilaha illa ubansa ya mutu akan addininsa. In haka ne sai a yaya?
Wa yuqabu thuluthu.
Sai a wakabta silisin na yaron, a ce yaron a bari sai ya girma. Yanzu misali a ce kuɗin 6,000 ne, sai a ce ko a ba su 2,000 2,000, a ajiye wa yaron 2,000, a ce sai ya girma. To idan yaron da ya girma sai ce shi musulunci zai yi, to sai ya ce to 1,000 za ka ɗauka fa, ku haɗa da kai da musulmin, a ba wancan 1,000 kiristan.
Hadha hisatahu.
Don yanzu ai sun koma rabi su biyu. In kuma ce kiristanci zai yi, sai a ce to ka bawa musulmin 1,000, ku je ku haɗu can da kai da kiristan, ka haɗa 1,000 ku je ku yadda kuka saba.
Wa rudda ala al-akhar.
Shi ne sai ya rage a bisa ɗayan abin da za a yi kenan. Abu haka wasu suka ce za a yi kenan, ko kuma ba haka za a yi ba ma tuku.
Wa in mata.
To ana haka kuma sai yaron ya mutu, ba a ce a bari sai ya girma ba? To sai mutu kuma yaron bai girma ba kawai.
Halafa.
Ai kaga ba kai kaɗai ka iya lauya ba shi ya ce to sai ana cikin wannan rigima an bari yaro ya girma, sai yaron ya aka ce to ya mutu kuma. To ba san wani addini yake ba, to ya za a yi?
Halafa.
Sai kowa ya rantse tsakanin da kirista da musulmin, ya ce billahi la ilaha illa huwa yaron ya mutu musulmi, shi kuma ya ce billahi la ilaha illa ya mutu kirista, shi ma fa ku samu.
Wa yuqsima.
Shi ma sai a sai a raba musu wannan abin da yaron aka ajiye wa yaron, shi ne shi ma kowa ya ɗauki 1,000 idan wanda 2,000 aka ajiye masa dama.
Aw li sagirin nisfu.
Ko kuma tun farko ba haka za a yi ba. Da musulmin da kiristan suka ce aka mutu aka bari ga ƙaramin yaro, shikenan kai musulmi ka ce yaron nan ba musulmi ne, shi ba nasara ya ce kirista ne. Sai aka ce to abin da za a yi yanzu, a raba dukiyar, a raba musu gida, a raba ta gida huɗu, a ce 2,000 biyu, kai musulmi a bashi 2,000, kai kirista a baka 2,000. Sai a ce kai musulmi, eh, wannan yaron addinin ka kace yake kai, ya ce to ka 1,000 ajiye. Kai ba kirista, ya ce ya ɗau kirista ne, ya ce kai baka 1,000, sai aje masa 2,000. To in ya duk aka aje dubu, ya za a yi kuma?
Wa yujbaru ala al-islami.
To sai an yage masa, sai a ce dole kuma musulunta, ko a bashi 2,000 kuma. Ka ji wata kuma ta rigima daban. Shi kadai shi a ce shi 2,000 za a bashi kuma yau shi yaron.
Qawlani.
Wa ko haka za a yi ne? Ka gane ko? Ana zantuka guda biyu. Sai a ce wa yaron dole zai musulunta kuma sana a riƙe 2,000 sa kuma. Su an ba su ƙone da 1,000 dai. Ko haka za a yi?
Wa in qadara ala shay'ihi.
To idan mutum ya sami iko a bisa abinsa,
falahu azuhu.
Ai can baya mun ce walaysa lahu azu bi man zalamahu bi mislihi ko? A can mutu a can lawali an ce idan mutum ya ba kana bin sa kuɗi, sai ka ajiye ya baka, to kuma ya manta yana kana bin sa kuɗi, ba ka za ba ka ɗebi kuɗin ka ba, an ce ba za a yi haka ba ko? To a nan kuma yau ya ce ayi, ya ce idan mutum ya baka ajiye kuɗi, yau yana bin kuɗi, kace shikenan Allah ya kama shi, sai ka kwashi kuɗin ka a ciki. Aka ce to me yasa ce bai halatta ba? Aka ce ai zance biyu ne. Wasu malamai ne suka ce ai zamiya, suka ce ka ai. A sai a cikin lawalin sai kawo ka ayi, a nan kuma ya ce ayi. Ika ko ne zantuka shine abin da yasa kenan ya haka. In ba da haka sai a ce ai an yi tuka da warwara. To zantuka ne guda biyu, sai kowanne ya faɗe shi a can da wurinsa.
In lam yakun ghayra uqubatin.
Amma fa in ba hukuma ba ne fa, idan mutum ne yake maka dan yatsa sai ka tare yana bacci, baka ce yawwa bari in cire masa dan yatsa, to wannan ba a haka, wannan sai alƙali ne zai wannan. Ko kuma yake ba kunne ko wani abu da na azaba, wannan baka da ikon ka ce za ka rama in ka tada shi na bacci.
Wa amina fitadatan.
Kuma sharadi fa da aka ce in ka mutum ya baka abin zaka ka iya zamiya, ka iya ɗauka a cikin abin da baka ko, to ka amince fitina, kada ya zama an ka ɗauka za a yi yaki ko za a yi wata fitina, to in haka ne kaka ɗauka.
Wa razilatan.
Ko kuma a wulaƙanta ka ce ka a tuzarta ka ce ka yi sata, in kana tsoron za a yi maka kar ka ɗauka, in ji Shehu Halilu.
Wa in qala abrani muwakkiluka algaibu Bi kafirin min almali.
Uzira. Idan mutum ne ya zo yau ya kawo ƙarar ga alƙali, sai ya ce ni ne wakilin wani da baya nan, yana ban ka kuɗi kaza, sai ya ce ai kafin ya tafi ya yafe mun.
To a saurara a tukuna ya dawo din a gani gaske ne din ya yafe masa. Sai ta yi irin ya yafe shi bai wannan wakili ne bai sani ba. A saurara a gani, amma sharadi duka filin bil mali, sai ya kara bil mali wanda ko baya nan zai biya kuɗin, sannan za mu yadda zai tashi daga nan gaba alƙali. Ai an gane ko? Ba za mu tashi daga gaba alƙali ba sai ya kala bil mali.
ومن استعمل لدفع بينة أمهل بالاجتهاد.
Haka na wanda ya nemi a masa jinkiri, zai ije shaida. Shaida sai aka zo aka kawo ta, tana ana bin sa kuɗi, sai ce yana da abin da zai ije wannan shaidar.
أمهل.
To a saurara masa, amma shi ma bika filin bil mali.
أمهل.
Amma ga shi nan, ina misali.
كحساب.
Yace a barin je in yi lissafin kuɗin, ina tabbatar da shi zan faɗi yadda na biya shi, za a tarar ba ko kwabo. To a saurara masa, amma kala bil mali.
بكبيل بالمال.
Kala bil mali.
وشبهه.
Ko ya ce zan je banki in ɗauko statement ina daga banki zan karɓo, in na zo nan zan nuna muku inda na shiga masa da kuɗin, za a tabbatar da haka. To mun yadda, amma ya kala mil mali.
كأن أراد إقامة ثاني.
Kamar mutum ne ma yau ya kawo shaida guda ɗaya a gaba alƙali, ya ce na biyun ma ina zan je zaure shi. To kuma abin sha'anin kuɗi ne, sha'anin kuɗi in ka shaida guda ɗaya ko baka samu na biyu ba, ai sai ka rantse a haƙƙi tabbata ko. To shikenan, yanzu ba za ka tashi kai wanda ake ƙara sai ka kala mil mali tukuna, tunda shi kowane mutumin can bai samo shaida na biyu ba zai iya rantsewa haƙƙi tabbata a kanka, sai ka kala mil mali za ka tashi.
أو بإقامة بينة.
Ko kuma yau mutum ne ya zo gaban alƙali kawo ƙararka, sai ce zai kawo shaidu. To aka ce ba za ka tashi ba sai ka kawo lamin waje, gashi nan.
فبهميل بالوجه.
Bil waje. Aka ce a'a, wannan ku anya maganan nan haka za a bata.
وفيها أيضا.
Rafihu kai yawwa, ya zo a cikin mudawwana, ba kawai daga mutum ya ce yana ƙararka ba wata hujja, kawai sai a ce sai ka kara min waje. Aka ce to a cikin mudawwana an ce ba za a kawo ba wanda abin da za ka kawo, sai a ce in yana da magana ya zo da ita, amma kai ta je ka tafiya ka.
والخلاف.
To wanda can zabani ne, in an ce zabani ai gashi gashi.
أو المراد.
A sarari ko can an ce za a karɓa nan, an ce za a kawo lamin waje, an ce ba za dai, kuma an ce ba za a kawo lamin waje ba ko.
أو المراد وكيل يلازمه.
Ko a'a, ba lamin waje ake nufi na hakika ba. Ka san shi lamin waje wanda zai nuna maka fuska abu idan ranar ta yi ya nuna maka. Ka san shi lamin waje ba wai ya kawo maka wani ce ga wani ba, a'a. Kamar misali yanzu rana kaza kana wani, za ka zo min da shi, sai zan nuna maka, za ka nuna min fuskar, sai zan nuna maka. Shikenan, sai kafin ranar sai ya laifi, sai aka kai shi kurmana aka kulle shi. Sai ka je ka shirya da masu gandirobi, kace da Allah ina so ƙarfe 5 wani a fito da shi, da Allah dan bakin nan ya ringa yin share share wani abu ne. Sai ce a ni dai haka nake so ko ku yi min biyar ku. Sai aka fito da shi yana share share, sai ya ɗauke ka ce wani zo mu je kar ka nan unguwa. Kuna zuwa sai ce waye wancan? Ya ce ai wannan ne. Ce to gashi nan ya kuɓuta. Ai da ban shi ba ci aka yi danka maka shi bai nuna maka fuskar sa, to kuma ya nuna maka fuskar sa, ba ka ce ai ba a hannu ba, ka ce wai bai danka maka ba, ba ruwansa, fuska da zai nuna maka kuma ya kuɓuta. To shine lamin waje kenan. To saboda haka yanzu tunda an ce ba za a yi ba, aka ce wannan kila aka ce ba za a kala mai, sai da a ce wai wakilin ya lazimu. Wakili kawai za a ce kafa ka kafarsa, in ya riga ya kuka rabu ya gudu ba ruwansa, gashi nan.
أو إن لم تعرف عينه.
Ko da ake ce a kalamin waje idan tukuna sai mutum ba sananne ba ne. In ku sanannen mutum ne a gari wanda kowa san shi, ba buƙatar ya kawo lamini.
تاويلات.
Salasatun.
ويجيب عن العبد عن القصاص العبد.
To yau kuma idan aka je wajen alƙali, ba ne ga darasin na gaba ai. In aka je wajen alƙali sai aka ce bawan nan ya yanke wani hannu ko ya yanke wani kafa ko ya yi kaza, shi ba wanda zai magana, ko sayyidi na nan ba sayyidi ba shi da magana, ka gane? Saboda jikin lafiyarsa za a taba. To shi ne da magana.
وعن العرش سيد.
In ko kuɗi ne za a biya, to sayyidi ne da magana, don saboda shi kuɗin sa ai na sayyidinsa ne. Saboda in kuɗi za a yi magana, sayyidi ne zai ce a ba mu yadda ba, ƙarya yake yi bai yi ba, sai Musa, domin ce in an taba kuɗin ai kuɗi na za ta ba, to wani sayyidi ne da magana. Amma an lafiyarsa za a taba, to ba wa ne da magana.
واليمين في كل حق بالله الذي لا إله إلا هو.